A kwanakin baya ne hukumomi a Najeriya suka kama wasu 'yan ƙasashen waje 19 da suka yi aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar. Cikinsu har da 'yan ƙasar China su biyu, kamar yadda za a gani a cikin rahoton Sani Shu'aibu Malumfashi. Haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na janyo wa ƙasar asara sosai.
Bincike ya nuna cewa Najeriya na da wuraren haƙan ma'adinai iri-iri har guda 34. Galibi waɗanda ke gudanar da haƙar ma'adinai 'yan ƙasashen waje ne, ciki har da 'ya'yan makota na Afirka ta Yamma. Saboda haka mahukuntan Najeriya suka fara mai da hankali ga batun ma'adinai, lamarin da ya kai ga kame 'yan ƙasashen waje su 19. 17 daga cikin waɗanda ake tsare da su an kama su ne a jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Sauran mutanen biyu Canisawa ne su ma, kuma an kama su ne a Bukkuyum da ke ƙaramar hukumar mulki ta Anka a jihar Zamfara a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Mun kama mutum biyu, kuma kamun ya amfani don ta hannunsu mun ka ƙara samun labarin akwai 'yan ƙasar waje, akwai 'yan Burkina Faso su ɗaruruwa. Ai akwai wani mutum a wani gari da ake kira Nasara Burkullu, ashe ba su mafaka, 'yan China ɗin suna nan cikin gidan wannan mutum. Muna shiga mun ka tarar da su duk kayan aikin zinari, kowane iri da kasai, na'urori ne, gubobi ne, abubuwan waɗanda da gare shi an kai ga zinari, duk mun same su a wannan wuri, kuma ba ko kaɗan ba.
Nan da kuke gani ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan wuraren da ake haƙan ma'adinai kamar yadda bayani ya gabata. Shin me ke dalilin da ya sa baƙi 'yan ƙasar waje suka raja'a ga haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba?
Gwamnati ce da ta wance kalar da al'amarin. Tun lokacin da Allah ya hore mana idan mu ya buɗe maka ga man fetur, hatta noma ai ya wahala. Shi kuma batun shigowar mutane, musamman 'yan ƙasar China da wasu ƙasashen Afirka da suke shigowa, zaka alakanta abin da abu uku. Na farko, yana tabbatar maka da rashin tsaronmu. Yanda za a yi har mutum ya shigo daga wata ƙasa ya shiga wani ƙauye ya je ya haƙi wani abu. Kaga jami'an tsaronmu akwai magana. Na biyu, yana tabbatar maka da harkar cin hanci da ta katutu. Saboda haka ba zai faru ba sai an ci hanci. Na uku, yana tabbatar maka da ban ma daraja arzikin da Allah ya mana ba.
Haƙar ma'adanai dai yana gurɓata muhalli. Anya hakan ko ba zai shafi mazauna ƙauyukan da ke kusa da inda ake haƙarsa ba?
Ma'adanan nan da ke ƙarƙashin ƙasa sukan zo tattare da wani irin cutarwa, musamman ko dai na a turance da ake cewa na radiation, wanda baka gani amma abin na iya illata maka jikinka, sannan kuma yana iya tahowa da wanda ma ana iya gani ko a taɓa ya illata.
Ganin cewa farashin kasuwar man fetur ya yi mummunan faɗuwa sabili da annobar cutar coronavirus wato COVID-19, mahukuntan Najeriya suka fara mai da hankali ga batun ma'adinai. Ga dukkan alamu an ɗauko hanya mafi dacewa da ci gaban Najeriya ta fuskan tattalin arziki da zamantakewa al'ummata. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Bukkuyum, jihar Zamfara a Najeriya.